Deutsche Welle. Ra'ayin malamai.
Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na zauren ra'ayin malamai. Zainab Muhammad Abubakar da zan jagoranci shirin ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin na wannan lokaci. A kwanakin baya ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ankarar da ƙasashen duniya, musamman ma na Afirka masu fama da rigingimu, a dangane da ƙaruwar yaduwar ƙananan makamai a tsakanin al'umma, saboda illar da suke da shi, musamman ma a ƙasashe da ke fama da irin waɗannan tashe-tashen hankula, saboda illarsa ga zamantakewar jama'a. Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙasashe na Afirka da ke fama da matsaloli na yawaitar makamai a hannun jama'a. Malamai a wannan zauren a yau za su yi ƙoƙarin tattauna wannan batu da ma hanyoyi da za a bi na shawo kan wannan matsala da ke neman zama ruwan dare a tarayyar ta Najeriya. Muna tare da Bashir Yusuf, shine controller na custom na babban tashar jiragen ruwa na Tin Can da ke Apapa a Lagos. Sannan muna tare da tsohon jami'in 'yan sanda Abubakar Tsav, da ma kuma Kabiru Adamu, wanda mai sharhi ne a dangane da lamura na tsaro a tarayyar Najeriya, da ma kuma wasu malamai da ke wannan zaure namu, wato ma'aikatanmu kenan na nan sashen Hausa na Deutsche Welle, da za su ba da gudunmawansu akan wannan batu.